أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله لا يحب كل خوان
كفور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدي وحبيبي ومولاي وقرة عيني ووسيلتي إلى ربي، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Muna cewa za mu fara karatu, za mu fara karatu. Azumi zai kama, azumi zai kama. Yau gashi muna ban kwana. Ban Allah ya yarda, Allah zai haɗa mu a maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ko da yake kullum muna tare, amma wajibi mu yi godiya, mu godewa hukuma ta ARTB ƙarƙashin jagorancin 'yar uwa ita ainihin DG, Allah ya saka mata da alkhairi, Hajiya Sa'a Ibrahim. Allah jikan mahaifinta, Allah ya saka mata da alkhairi. Tun ana Radiyo Kano, wannan zance da nake muku shekara kusan 30, haka ake ta tafiya tare. Ustazu Sani Shu'aibu, Malam Abubakar Ali Darma, Dr. Malam Yusuf Ali, marigayi Malam Tijjani Rabi'u, Allah ya gafarta masa. Kuma ba na manta, kullum na maimaita muku tarihi. Lokacin da aka buɗe ARTB tana CTV, kusan duk almajirai sun ƙi zuwa su yi addu'a buɗe tashar saboda rigimar siyasa ta PRP da NPN. Ni kuma na dawo daga Saudiya, a lokacin aka ce ai an ƙi yin addu'a, na ce a kai ni in yi. Ni na je na ba da buɗe ARTB da addu'a, kuma na gayyaci Malam Keri, Allah ya gafarta masa, da Malam Musa Muhammad Baƙin Ruwa, na gayyace su zo mu yi ibada da hukunci, har da Malam Tijjani na Malam Ahmad Muqaddami. Ni na ja su ARTB. Lokacin ARTB tana budurwa, mu kuma muna samari. Su ma 'yan gari majority duk samari ne, mata mafi yawansu duk 'yan mata ne. Shi kansa gwamnan kuma kyakkyawan saurayi, Abubakar Rimi, Allah gafarta masa. Kun ga yau abu ya zama tarihi, gashi abu ya faɗi da kuma an shiga ko ina a duniya. To muna godiya ga waɗannan mutane, muna godiya ga Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata da Alhaji Sa'adina, muna musu godiya akan wannan makaranta mai albarka. Godiya ta musamman ga Alhaji Abdullahi A Rano, dole mu yi masa godiya akan abin da yake ma wannan makaranta, da Accountant General na Najeriya Malam Idris. Godiya ta musamman ga iyayen wannan makaranta na bayan fage. Akwai shi kansa shugaban ƙasa Janar Buhari, da Janar Ibrahim Badamasi Babangida, da ainihin Janar Abdulsalami Abubakar. Waɗannan mutane suna tsaye haikan akan batun makarantar nan. Allah ya ji kan Janar Sani Abacha, da yana da rai shine zai zama na huɗu akan waɗannan janarori guda uku, ya zama an yi murhu kuma an yi tukunya. To duk da haka ba mu rabu da shi. Mutane suna ganin kamar na fi ma waɗanda suka rasu addu'a. Wannan gaskiya ne, ba kasafai wanda suke da rai nake musu addu'a a fili ba, sai dai ce wasu bayin Allah. Amma kamar waɗanda suka rasu na fi bin su da addu'a saboda su ne suke da buƙata. Da yawa za a ji addu'o'i da nake mafi yawa sun rasu, mafi yawan kuma wanda muke tare da su masu rai sai a ji bana kiran sunansu. So su ba su da buƙata mai yawa, muna iya haɗa su a cikin rububi. Amma waɗanda suke kwanci a kabari, Wanda yake kabari shi ya san abin da yake ciki. Wanda za a dawo da shi duniya ya ce Allah mai dini duniya ina so na yi nafila raka'a biyu don in ga ladanta, wallahi sai mutane sun yi mamaki. Yanzu muna nafilin ba mu san ladan ba, muna azumi na ba ma na Ramadana ba, ba mu san ladan ba, muna yin ayyuka na alkhairi ba ma gane ladan, kamar yadda in muka yi mara kyau ba ma gane nauyin zunubin. To saboda haka wajibi a yi wa mutane godiya. Cikin sarakuna mai alfarma sarkin musulmi, mai martaba Sarkin Zazzau, mai martaba Itsun Nufe sarkin Bidda, da shi da mahaifinsa, sai Allah ya gafarta mahaifin nasa, ya gafarta musu, ya kai rahama cikin kabarinsu. To duka waɗannan ana bin su dai da addu'o'i, waɗansu an ɗan manta. Shi kuma uban makaranta Alhaji Ibrahim Ahmad Baban Kowa, wajibi duk inda muka zauna mu ce Allah ya ji kansa, ya masa gafara, ya kai rahama cikin kabarinsa, ya kuma kyautata bayansa saboda albarka Annabi Muhammad. Iyayen wannan makaranta dama ba sai na kira sunansu ba, da su da iyayensu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Wannan rana ita ce za mu yi bankwana da karatu na Ramadan. Mun game da ibtila'i iri-iri, ibtila'i iri-iri. Ibtila'in da Kano ta game da shi na farko shine wanda na yi ƙoƙari kuma na barwa Allah aikinsa a tsakanin gwamna mai ci na yanzu da gwamna wanda ya gabata, shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Na yi ƙoƙarin almajirai da malamai mu haɗa kan waɗannan mutane su biyu ɗin nan, da Ganduje da Kwankwaso, tare muka gansu, tare suke komai. Duk wani ofis da ka gani a Kano in na gwamnatin jiha ne, Kwankwaso da Ganduje su suka ƙirƙiri wannan ko kuma suka sa waɗannan mutane a wannan guri. Da Kwankwaso ya bar mulki, tare muka gansu da Ganduje sun tafi tare. Da ya dawo ma tare muka sake ganin su. To ashe mu da yake almajirai ne ba 'yan siyasa ba, abinda za mu ce sai mu ce sharrin zuciya da shaidan. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam cewa yi wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratin bisu'i illa ma rahima rabbi. Annabi Yusuf da kansa. Saboda haka kuma annabi Allah tabaraka wa ta'ala na cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Idan muminai guda biyu suna kaiwa da komowa, rashin jituwa, Allah ya ce ku yi musu sulhu. In wani ya cire, ku yaƙi wanda ya cire ɗin. A nan ya halatta kai ƙarya, ƙaryar ko da rantsuwa, ka yi sulhu tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, Allah zai baka. Wato ba ina nufin uwa ɗaya uba ɗaya ba, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, a'a, musulmi da musulmi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan musulmi da musulmi suka ƙaurace wa juna sama da kwana 3, in wannan ya ga wannan ya kau da kai, in wannan ya ga wannan ya kau da kai, Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi Allah baya karɓar sallar su farilla da nafila. To in ku ba karɓi sallar ka ta farilla ba, ba karɓi aikinka na ibada ba, to ashe ba za ka yi kyakkyawan mutuwa ba. To a matsayinmu na almajirai, a matsayina wanda nake tare da gwamnatin tarayya tintini da gwamnatin jiha, kuma nake tare da su har yanzu, kuma na wuce na ƙetare jagaliyar almajiri, na ƙetare jagaliya ta almajirci sai kara da alkunya. To gaskiyar magana wannan ita ce babbar matsalar mu ta farko da aka samu. Sarakuna da sarki wanda ya gabata Sunusi, duk ba wani abu ya kawo wannan ba, siyasa, dimokuraɗiyya irin ta nan, saboda ga ta nan kuma ita take ruruwa. Amma Allah yadda, kamar yadda na faɗa, na taɓa cewa zan je in Allah da na san za su umura, zan yi musu sulhu a Makka. An sa a duniya, duk duniya ta gani. Sai wani shaki ya kama fasfo ɗina, na kai biza, sai ya riƙe, sai ya riƙe, sai ya ce ai ba a so in tafi saboda abin da nake a nan ya fi ma a ce in je umura. Ashe baya so ne in je Don mu haɗu in tara musu wasu malamai a cikin garin Makka da wasu bayin Allah, su haɗa su waje ɗaya ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Suka ƙi. Yau ga abin da ya jawo mana. Ai in Kwankwaso ya shiga gidan aljanna ya waiwaya damansa, ya kamata ya ga Ganduje. In Ganduje ya shiga gidan aljanna ya ɗan waiwaya gefensa, ya kamata ya ga Kwankwaso. A kan yanayin a duniyance, ba wai malami ba ne da malami, a duniyance yadda suka zauna suka yi dashe. Ganduje ya dasa mutane, Kwankwaso ya dasa mutane, sun haɗu su biyu sun dasa mutane. Ba zan manta ba, zance ke ta da zance, Kwankwaso ya ɗebe mu mu 17 ya kai mu gurin 'Yar'Adua marigayi shugaban ƙasa. Ba sai na kira sunayen mutanen duka ba, amma Halifa Karibullah na ciki, ni ina ciki, Malam Usman Makwalare na ciki, akwai wasu da akwai da yawa, su Malam Abba Koki, su wane ne, su Daurawa, su wane ne, duk ga su nan, su Malam Ali Baba, duk gaba ɗaya mu muka je don mu gaida 'Yar'Adua. Da kansa 'Yar'Adua ya ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma wannan abu tare aka yi da Gandujan da Kwankwaso. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tun da na zo nan gidan ba a kamun malamai ba, ba masu buƙata ba, don su gani kurin su gaishe ni sai yau. Ina maka godiya, ina gode maka, ina ma godiya. Ku kuma malamai yadda kuka zo ko 17 nan, don Allah duk wata uku ku zo ku gani, kuma ku yi min addu'a in samu lafiya. A nan ne ma na gaya masa, na ce masa ranka ya daɗe, ina roƙon wata alfarma, ka yi fushi da hukuma alhazai saboda akwai wasu abubuwa da ake wanda ranka bai ji daɗi ba, to ka yi haƙuri ranka ya daɗe, ka yi haƙuri da alhazai, ka kyautata musu, ka yi musu kaza. Sai ɗauko takarda da biro. Dama shi babban mutum mafi yawa in kuna irin wannan magana yana ɗaukan takarda da alƙalami, akwai magana. Aka yi godiya da na fito masu Malam Abba Koki su wane ne suna ta godiya, a manajan ai ka kyauta wala da ke maganan alhazan nan kaza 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 kaza. Da muka dawo gida ya aiko mana da fom takaddun filaye na Abuja, ya aiko mana dukkaninmu, ya ce kuma ya biya kuɗin fom ɗin. Allah da iko ba mu karɓi takaddun nan ba sai bayan Goodluck ya zama shugaban ƙasa. 'Yar'Adua ashe mun je mu ban kwana da shi ya rasu. Kwankwaso da Ganduje suka yi mana wannan, ba za ka ci masa ka gode ba? Dole ka ce ka gode, kuma dole ka gansu ka ce ya kamata ka gansu tare. Kar mu sa munafunci, kar mu sa munafunci, mu yi magana don Allah. Allah zai kawo yadda wata ran za ka gansu guri guda in Allah ya yarda. Kuma ba gaba ce ta mata a junan matansu, a'a, gaba ce kawai ta al'umma, ba abin da ba za su iya ba. Dan adam ba abin da ba zai iya ba. To saboda haka Kwankwaso ya kiran mu ya ce to ku ba 'yan siyasa ba ne malamai, kar ku yi siyasa. Amma idan ɗan siyasa ya yi wani abu mai kyau ku yaba mar, in yi wani abu mara kyau ku yi masa hannunka mai sanda. Wannan ba zan manta ba. Waɗannan malamai duk gasu nan suna da rai, ɗaya ne kawai ya rasu. Ya ce bayan wannan gwamnati za ta yi wani abu, ku malamai a wajenku haramun ne, mu a gurin halas. Idan kun ga mun yi wani abu a gwamnatance bai da kyau, to ku zo mu zauna ku gaya mana, sai mu yi dabara mu yi kwaskwarima yadda abin zai kyau. Ice wannan kenan. To malamai na kira ku, na kuma kiran ku, na kuma kiran ku, na sake kiran ku, to ni kuma ina jiran ni kuma in na yi wani laifi ku yi kira na. Har ya sauka ba mai kiransa ba, sai kowa ya tafi shi kaɗai don buƙata. To don a daina ganin wani lokacin laifin masu mulki. Ai mai mulki wani lokacin yaro yake zama, mai mulki yaro yake zama wani lokacin. Ga mantuwa, wannan ya shigo ya ce maka za ce to ina fita ya manta, sai wani ya shigo ya ce masa kaza, sai ya ce eh ƙwarai ku za a yi, yana fita ya manta. Shi yasa ake sa mai mulki ya samu abokai na kirki kusa da shi, in ya tuna su taimake shi.
Idan kuma ya manta su tuna mar. To saboda haka ‘yan uwa, don Allah, duk wanda Allah ya sa yana kusa da wani babban mutum, ya zama tsakaninsa da Allah zai masa nasiha ta dan Allah. Addinu an nasiha. Kuma kun ga wannan abu da take cikin nan, kun ga zuciya? Annabi ya ce ala duk duniya akwai wata tsoka a cikin jiki, idza salahat salahal jasad kullu, in ta yi kyau duk jiki ya yi kyau. Wa iza fasadat, in ta ɓaci duk jiki ya ɓaci. Annabi ya ce ala wahiyar kalbu, ita ce zuciya. Kuna kallon ta nan hatsari ce. Kun ga kuma wannan, kun ga harshe, kun ga harshe ya fi kibiya sharri. Harshe ya fi kibiya sharri. In ka harba kibiya, wanda ka harba wa yana iya kaucewa ko ta kauce, amma wannan in ya tashi sara sai Allah ya karɓe ka. Shi ne zai sa yanzu a ce a bashi wannan yarinyar ma, shi ne zai sa a ce ku bashi wannan gidan, shi zai ce a bashi wannan ofishin, a bashi kuma, shi kuma zai ce ku bashi kashi. Harshe ne jawo. Kun ga zuciya kuma, innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Saboda haka yan uwa musulmi, rashin jituwa tsakanin aboki da aboki babban hatsari ne. Rashin jituwa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa babban hatsari ne. Allah ya la'anci masu ziga su raba kan ‘yan uwa. Allah ya la'anci masu ziga su raba kan aminai. Allah ya la'anci masu ziga su raba matar aure da mijinta. Allah ya la'anci masu ziga su raba kishiya da kishiyarta. Akwai su abubuwa da yawa. To ya kamata Ramadani ba mu tare kawai a yi karatu ratatatatatatatata ba haka, a'a. In karatu za a yi na Alƙur'ani, a ja kawai a yi ba fasara a samu ladan karatun. Amma kowace aya nan in har za ka tsaya don Allah kana zuwa gurin malaman zaure, to gaskiyar magana ba za ka iya cin aya 10 ba, sai dai in ba bayanin take buƙata ba. In annabawa aka yi magana za a gaya ma irin wahalar da suka sha, kai ma kai haƙuri. In munafukai aka yi maka magana, annabi ya yi fama da su. In tsantsan masoya aka yi magana, annabi ya gansu. ‘Yan samari aka samu ‘yan gani kashe ni sun tsaya suna gaban manzon Allah a tafi a mutu a yaƙi. In matsawarta aka samu, ya yi fama da su. To duk irin waɗannan, duk Allah ‘yan uwa, ku na gaya maku masu sauraro na wanda suke kallo na, mu yi ƙoƙarin abin da in mun mutu alkhairin zai bi mu cikin kabari. Duk wanda ya faɗi ya mutu yau, shi kenan magana ta ƙare, aikinsa ya ƙare. Idza ma taban adama in qada amalahu, sai sadaka mai gudana, sai ilimin da ka yada, sai ɗa na gari wanda yake maka addu'a. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Wannan jiha ta mu, Allah ka dawo da tattalin arzikin ƙasar mu. Ya za a yi jiha ta ci gaba manya suna rigima a tsakaninsu? Ba zai yiwu ba. Wannan ya ɗebe mutanensa nan, wannan ya ɗebe nasa mutanen, babu ƙarfi. Amma in aka haɗu aka dunƙule waje ɗaya, sai a yi wa talakawa aikin da za su ce madalla. To yanzu bayan corona akwai wata corona ko mai tafi, shine karayar tattalin arzikin ƙasa. Wannan abin da corona ta jawo, in ba an zauna an haɗu da masoya ba, in an samu abokan adawa, wannan yayi nan, wancan yayi nan, sai talakawa su yi tawaye. Amma in aka haɗu waje guda a ilmantar da jama'a, dan shi kansila ya zo ya ce to jama'a, shugaban ƙaramar hukuma ya ce to jama'a, sanata ya ce to jama'a, ref ya ce to jama'a, shugaban ƙasa ya ce to jama'a, mun yi alkawari za mu yi abin naira miliyan 10. To gaskiya ba kuɗi. Idan mun yi na miliyan 3 ko 4 a gode. Tattalin arziki ba na nan ba, na duk duniya, na duk duniya ya taɓu. Ga kaza, ga kaza, wannan shine kuma a gaban mu sabo.
Ga ba kuɗin, ga ba ciniki, ga ba kaza, ga ba kaza, ga ba kaza. To saboda haka yan uwa, na koro waɗannan abubuwa. Akwai abubuwa da yawa ne a bakina, mutane da yawa an musu alheri ba sa faɗa. Sai kai mutum alheri sai ya ɓoye. A'a, faɗi ka gode kenan. Ka ɓoye ka ƙi faɗa ka butulce. Duk wanda ya maka alheri, fito ka faɗa. In ya maka tsiya ne, ka ɗan yi haƙuri ko za ku shirya an kwana biyu. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ijewa muminai duk sharrin da mushrikai suka taso a kansu. Duk inda wani mushriki ya taso akan musulmi masallaci, Allah yana ije masa. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya son dukkanin mai cin amana, mai jayayya da ni'imar Allah. Ka ci amanar bayin Allah, Allah ya maka baiwa, ka tsaya ka dinga jayayya, ka ki nunawa ai wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. In Allah ya maka baiwa ka ce ka gode. Na'am.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Laqadir. Wannan ce aya ta fara sauka kafin ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina. Wannan ce ta fara sauka. Uzina lil ladzina yuqatiluna bi annahum zulimu. An yi izini ga waɗanda suke yaƙi ga ainihin muminai, bi annahum zulimu, an fa zalunce su. Wannan ce farko. Wa inna Allah ala nasarihim laqadirun. Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne, mai ƙarfin iko ne ya ba su kyakkyawan nasara. Ko mutuwa suka yi, sun yi shahada. Kamar yanzu wannan misalin, yanzu wannan ciwon da ake yi na corona, mu almajirai dan ba mu da gata, da muka fara cewa babu cutar da Allah bai saukar da maganinta ba, ai haushin mu aka dinga ji, yan boko suna jin haushin mu. To profesa, kai baka iya karatu ba, kai dokta baka iya karatu ba, kai dokta baka da alkur'ani, baka da hadisi, kai dokta baka da research akan abin da Allah ya aiko Annabi Muhammad. A wani bature ya ce maka ga wani abu bai da magani, mu kuma annabi ya ce mana ga wani abu akwai maganinsa. Annabi ce mana ya kawai tsufa ko mutuwa. Ka tsufa ne shekara ka 60 ko 70, a ce ka koma ɗan shekara 30, ba zai yiwu ba. Ko kuwa furfura ta fito maka, kanka yayi fari ko gemun ka yayi fari, a ce ka koma, sai dai wani mai zaka dinga shafawa na duniya, wannan kuma ya dawo baki. Haka kuma mutuwa in ta zo, a ce a wannan dan gidan wane ne, wannan dan gidan liman ne, wannan dan gidan wannan, wannan dan gidan halifa ne, wannan dan gidan waye, wannan ma ba zai yiwu ba sai ka mutu. Innaka mayitun wa innahum mayituna. Allah ya gaya manzon Allah wannan. Sai gashi yanzu ina kallo a talabijin, wani mutumin Yobe ya samo maganin, har ya an gayyace shi Abuja, har ya je Abuja, ya ga ministan lafiya, ya ga suwaye, ya ga suwaye, ya ma ba da abin. Kuma nan ma ana faɗa cewa ga kaza, ga kaza, ga kaza. Amma da yake mu almajirai ba mu da gata, sai aka ce ku rabu da su. Saboda me? Ba mi boko ba, ba mi boko ba. Inda mun yi boko za mu miƙe mu dinga andam andam, wane ne wane ne, ai kaga da shi kenan. To saboda haka mu addinin musulunci ya gaya mana komai, komai musulunci ya gaya mana. Ita shi wannan ciwo ko sauran ciwoka, shin da an yi kanjamau duk sai da ya cika duniya. Yanzu ma ba a san wanda yake da kiyama mai kanjamau din ba. An ce a da, an ce a zina, aka ce a luwaɗi, aka ce kanjamau a reza ta wanzami, a aska, aka ce kanjamau a sirinji na allura, ba abin da ba faɗa ba. Aka ce kanjamau ma a kum, an wani ya tada kansa kai ma kai zaka harbu. Aka dawo aka ce ga wani ciwo mai kashe tsuntsaye, aka dinga kashe agwagi da jimuna da kaji, aka dinga karkashe su. Aka dawo kuma wai talasa, aka yi wane ne, kullum yau wannan ya fito. Amma mu a gurinmu mun yadda akwai ciwo, Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan barna ta yaɗu, aka daina jin kunyar Allah, aka riƙe wa Allah fito na fito da sabo, ba a jin kunyar Allah, ba a jin kunyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah zai haɗa mutane na farko da tsoro da cututtuka wanda magabatan da suka wuce ba su san shi ba. Magabatan da suka wuce ba su san wannan ba. Allah zai haɗa mutane da tsoro. Yanzu mun gamu da biyu: shugaban ƙasa na tsoron corona, mataimakin shugaban ƙasa na tsoron corona, ministoci na tsoron corona, 'yan majalisar dattawa suna tsoron corona, na wakilai suna tsoron corona, famunan sakatarori suna tsoron corona, gwamna da mataimakin suna tsoron corona, sarki da hakimai suna tsoron corona, limamin juma'a yana tsoron corona, malamai masu wa'azi suna tsoron corona. Ni ma yanzu na bar abin nawa hanci da yanzu ni ma na kuɗin ne nan, ku gani kamar sarki. Kowa ya shiga tsoro, kuma ba tsoron Allah ba, a'a, ba Allah ake tsoro ba, lafiya ake tsoro da mutuwa. Lafiya ake tsoro da mutuwa, ba tsoron Allah ba ne. Kowa mutuwa ake tsoro. Alhamdulillah, kun ga nan mun raba addu'o'i a nan Kano, mun raba addu'o'i kuma mun aika wasu jihohi, muka ce a kama bismillahi allazi la yadurru ma ismi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim. Wallahi in zaka zauna a wuri, annabi yayi maka garanti, wallahi kana faɗatta in ka zauna, duk abin da yake gurin na cuta wallahi ba zai same ka ba sai ka bar gurin. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim. Wani ya zo wuce, ya Rasulullah, jiya kuna mata harbe ni. Annabi ce, me yasa da ka kwanta baka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa ba? Da ba ta harbe ka ba. In ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa uku da safe uku da yamma, har rana ta faɗi babu da zai same ka, har gari ya waye babu da zai same ka. Ga wannan bismillah la yadurru ma ismi shay'un. Ina ma likita ba zai ji tsoro ba? Idan ka ga mai ciwo, likita in ka ga mai ciwo, ba sai mai corona ba. To likitocin ba sa zuwa makaranta majoritin su, sai kaɗan ne. Waɗanda sai su Dr. Borodo, su Dr. Galadanci, waɗanda su ne gidan malamai, 'ya'yan malamai. Amma wanda ba almajiri ba, ba zai iya sani ba. Idan ka ga wanda Allah ya jarabta da rashin lafiya, sai ka kalle shi ka ce alhamdulillahi lazi afani min mabtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafadilan. Annabi ya ce wannan ciwon ba zai same ka ba. Annabi ya gaya maka abu ka yadda, bature ya gaya maka yadda. Gashi an raba mana sahu, ba a Kano ba, a Ka'aba, a masallacin Annabi, a gaban Annabi. Annabi ya ce ku haɗa sahu, ku haɗa gabafuwan koje guda. Corona ta raba, ko kuma wanda ya san haɗarin corona ya raba. Ibtila'i a Makka, a ɗakin Allah, wai feshi za a yi wa Ka'aba. Fale abu doron bahazal baiti. Kai ma ka kare gidanka, ka yi mukullai, ka sa security, ka sa mai gadi, balle Allah da ɗakinsa. Inna Awwal baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ɗakin Allah ne fa, kai ma kake gadi, balle Allah da ɗakinsa. Ko dujal ya bayyana, shine ƙarshen sharri a duniya, ba zai shigo maka ba, ba kuma zai shiga Madina ba. Amma yan tsakanin masallaci da masallaci a ɗakin Allah da nisa, Ka'abar ma a je a yi ɗawafi ta gagara. To in baka je ka kewaye ɗakin Allah ba, ɗakin wa za ka kewaya? In Allah bai ma gafara ba, in ka yi ɗawafi ka Allah ya ma gafara. In ka yi sallah a bayan maqama Ibrahim, Allah ya ma gafara. In ka shafa rukunin lemari na jikin Ka'aba, kamar ka yi hannu da Allah, da Allah da hannu irin naka, kamar ka yi hannu da Allah. In ka tsotsi Hajar Aswad, ka tsotsi dutsen gidan aljanna. In ka zo tsakanin Ka'aba da Hajar Aswad, ka rungumi wajen, ka yi addu'a, kafin ka ɗaga hannu Allah sai ya amsa maka. Yau babu, an yi wa addini targaɗe. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta suke, ya Rasulullahi, In ka ce mu kutsa, za mu kutsa. In ka ce sahabi ne fa, ubansa kafiri, ce ya Rasulullah, ga babana, in mu izini in je in kashe shi, dan in wani ya kashe shi watakila sai in ji kamar raina bai so, bari in kashe shi da kaina. Sahabbai. To mun riga mun shiga wani abu, mu daina maganar tafsiri na Qur'ani na azumi, mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya. Ba mu ta karatu ba kawai yanzu nan mu izu 10 ko izu 20 ko izu 30, babu. Mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya, mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya. An wa addinin musulunci targaɗe, an kulle masallacin Makka, an kulle masallacin Madina, an kulle masallacin Ƙudus, an kulle masallacin Quba'a, ba jam'i, babu juma'a. Tun da duniya take irin wannan, sai dai ka ƙaƙaro karatu, kai ta ƙaƙare ƙaƙare, amma ba zamani irin wannan ba na shekara 200 ko 300 a ce babu ladan ba zai fito ya kira sallah a salatu ba, sai dai in ya kira sallah ya ce kowa ya sallah a gida. Ba ruwa ake mai mamako ba, a'a, kawai kar ka fito wani abu ya kama ka. To la yan uwa, in muna so sai mun dawo ga Allah. Malamai su zauna daidai akan siddi. Kai malami ne, tsaya a malantarka. Ɗan kasuwa ya tsaya daidai akan siddi, ɗan kasuwa ne. Sarki ya tsaya a daidai ɗinsa. Shugaban ƙasa ya zama adali, gwamna ya zama adali. Ai in aka yi an adalci ya zauna ma, alƙali sai ya huta, sai a rufe kotu. To me za a yi? A je Maka a yanki aljihu, a je Madina a yankan aljihu, a shigo kasuwa a samu wani ba ƙauye a sa kai. Subhanallah, abubuwan balil insan ala nafsihi basira. Allah ya kiyaye mu. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa an yi izini azina lillazi uzina ko lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu wa anna Allah mi ala nasrihim laqadirun, ko wa inna Allah, inna wa inna litawkid, ala nasri laqadir. Na'am.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Qawiyyun aziz. Allazina ukhruju min diyarihim. Bayan Alqur'ani ya sauka, annabi ya yi iya ƙoƙarinsa da sahabbai, sai da aka haɗa baki don a hallaka annabi. Ya fita da shi da Sayyidina Abubakar suka doshi hanyar Madina. Daga baya sahabbai suna zare jiki, suna zare jiki, suna gudu, suna bin annabi. Allazina ukhriju min diyarihim, waɗannan da aka fidda su daga gidajensu, bigairi haƙƙin, ba gaira ba dalili, illa an yaqulu rabbuna Allah, saboda sun ce Allah ɗaya ne, Allahu ahad. Walaula dafa'ullahi nasa ba'dhum li ba'd ko bi ba'din, in ba dan abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar na shari'a ba a yaƙi maƙiya addinin musulunci. Kun ga shi Yahuda wannan da sauran mushrikan nan, lahudimatu sawami wa bi'u, da inda ake ibada na Yahudawa da kanisa ta Nasara da wajen da Yahuda da suke ibadu da irin masu dogwayen rigunan nan, wa masajidin da masallatai wanda ake ambaton Allah, da sai kafirai su yi ca akan muminai, sai su yi kan to. Amma sai Allah ya ci uzina kawai, ya yi wa nabi jahidul kufara, nan sai aka haɗe biyu, ya kai wannan annabi ka yaƙi kafirai wal munafiqina da munafikai. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa annabi, wala yansuranna Allah man yansuru, Allah yana taimakon wanda yake taimakon addininsa.
Allah zai taimaki wanda ya taimaki addinin musulunci, ya taimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Inna Allah laqawiyyun azizun. Allah mabuwayi ne mai ƙarfin ikon da ba wanda ya isa ya ja da Ubangiji. Na'am.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Umuwar to can da masallatai wanda ake ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai taimaki mai taimakon addininsa. To sai Allah ya kirawo muminai. Wannan ya sa ina maimaitawa mutane, majalisa ta jihohin Najeriya ba duka ba, ƙila za a samu ɗaya ko biyu. Majalisar dattawa ba duka ba, ƙila a samu ɗaya ko biyu. Majalisar wakilai ba duka ba, ƙila a samu ɗaya ko biyu. Gungun ministoci da shugaban ƙasa ke haɗuwa ya mitin da su ƙarshen mako, gungun kwamishinoni da gwamnoni suke haɗuwa da su su yi mitin ƙarshen mako. Ina ma wani zai shiga gwamna da niyyar ya yi wa addinin musulunci aiki bayan ƙasa? Idan wani zai yi wa addinin musulunci ja'irci, ka kare, kana gwamna, ka kare, kana mataimakin gwamna, ka kare musulunci, kana sanata, ka kare musulunci, kana rep, ka kare musulunci, kana shugaban ƙasa, ka kare musulunci, kana mataimakin shugaban ƙasa. Ina ma za mu shiga siyasa da wannan niyyar? Da musulunci ba, da wani ba zai yi musulunci shikenci ba. To ba ma shiga. Kowa mai wane ya yi motoci da ko babur bai da shi, ni ma zan shiga. Na sai da fuloti na, na sai da gidana, na raba kuɗin, ni ma zan yi saboda in samu kuɗi. Kaga wannan shine a ranka, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wannan ne a ranka. Da ba shine a ranka ba, Allah, Allah zan shiga ɗan sanda, na ga wani ɗan sanda mara kirki, don in zama ɗan sanda mai kirki. Allah zan shiga kwastam, na ga wani kwastam mara kirki, Allah, Allah ina so in shiga kwastam don in zama kwastam mai kirki kuma in ja ƴan uwa su kirki. Haka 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 haka, kowa ya shiga da wannan niyyar. A'a, sai shigar ƙyashi. Zan shiga soja wane yayi kuɗi, zan shiga ɗan sanda wane yayi kuɗi, zan shiga kwastam wane yayi kuɗi. Shigar ƙyashi. Zan yi sanata, zan yi rep, zan yi kansila, zan yi ciyaman, dan ƙyashi. A'a, ba za ka yi nasara ba. Shiga da niyyar ka yi gyara, ka shiga da niyyar ka yi gyara. Allazina in makkannahum fil ardi, Allah yana yaban waɗanda in Allah Tabaraka wa ta'ala yayi musu baiwa, aqamus salata, su ne wanda suka yi ƙaura daga Makka suka bi Annabi Madina, wanda suka yi ƙaura suka bar duk abin da suka mallaka. Sai mutum ya kulle gidansa ya kama hanya cikin dare sun sai ya bi manzon Allah Madina. To anan kuma an yi biyu, akwai wanda ya bi Annabi Madina dan Allah, akwai wanda ya bi Annabi Madina dan budurwarsa ko bazawararsa. Shi Annabi ke cewa fa man hijra wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wanda ya ƙaura ya bi Annabi Madina dan Allah, ladan ƙaurar yana ga Allah da Annabi. Wa man kana hijratuhu liduniya, wanda ya ƙaura dan duniya, Annabi ya ce yusibuha, sai ya samu duniyar. Aw imra'atin yankuha, ko ya bi Annabi dan mace, to shikenan sai aure ta, fa hijratuhu ila ma hajar ilaihi. Ladan ƙaurar yana ga abin da kai ƙaurar dan shi. To kaga nan allazina in makkannahum fil ardi, waɗanda in muka ba su dace a bayan ƙasa, kamar irin waɗanda suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina da irinsu kuma Allah ya ba su kyakkyawan nasara, ya ba su ƙasa, a ƙamus salata, suka tsaye da sallah. Yanzu a ministry Sai can aka kira Allahu akbar, aka kiran sallah, sai kwamishina ya tashi ya rufe ofis, ya biyo ta reception, da Allah jama'a zan yi sallah, da masinja da ƙanana duk sai su tafi masallaci. Akwai ba ka ba ne? Duk sai su tafi masallaci. Gobe in aka kiran sallah kila bai ji ba, sai masinja ya leƙa ya ce ranka da an kira sallah, ka samu mataimaki. Idan aka kira sallah ka ƙi tashi, kana kwamishina ko kana darakta ko kana gwamna ko kana mataimakin gwamna ko kana shugaban ƙasa ko kana mataimakin shugaban ƙasa ko kana sanata ko kana rep, aka kira sallah ba su da kai kar ka dame ni, kaji sabon tuba ne ni. In an kira sallah gobe zai zo ba, yana jin tsoron aikinsa. To ka fito daga ofis duk sai a bi ka. To haka kowane mai mulki, kowane wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi wani ikon, to aqamus salata, suka tsaida sallah ko wa atau zakka, suka ba da zakka, suka tsaida sallah, suka ba da zakka, wa amaru bil ma'arufi, suka yi horo da aiki nagari, suka yi horo da aiki nagari. A kwamishina ya fito ya yi sallah, kowa sai ya fito. Gwamna ya fito ya yi sallah, kowa sai ya fito. Shugaban ƙasa ya fito ya yi sallah, kowa sai ya fito. Wato zakka, suka ba da zakka. Zakkan nan ba a yin ta yanzu sai zakkar wayo. Ya za ka kira mutum ka bashi zakka ya ɗauka kuɗi ka bashi kyauta? Gaya mar za ka yi zakka ce. Allah ya raba ta ga mutane guda takwas, amma zakka ba a yi. Sai mutum ya je banki a ɗauko sai akawun ɗinsa a nuna masa, ya tsalle ya yi murna, ya kama hanya ya tafi gida. Amma zakka ba a yi. Kullum an yi magana sai ku ce Dangote, Abdul Samadu. Abdul Samadu shi kaɗai ne? Dangote shi kaɗai ne? Dan Allah ya rufa musu asiri shikenan, nawa ne suke da kuɗin? Na ga wani nan a talabijin yana cewa abin da yake da shi, yana gaya ma waɗansu malamai sun kai ma ziyara. Yace abin da yake da shi Abdul Samad yaransa ne, amma ba san shi ba. Kuma in an san shi, ba a san shi ta wannan hanyar ba. Kuɗi na nan a dankare, shaidan kuma na nan a gurin ya hana motsi. Yanzu komai ne shi kenan, Aliko Dangote, Aliko Dangote. Allah ya sa mahaifiyarsa tana tsaye a kansa, baki ma ba zai kama shi ba, tun da yana tare da gyatumarsa. Ya rabu da mahaifinsa lafiya, gyatumarsa tana bin sa da addu'o'i ko ina, tana ɗaga ta ce Allah ka tsare ‘ya'yana da shi da ‘yan uwansa. Ai sai baki ma ya kama. Ai ita kanta kalma ta madalla sai ka bi ta da masha Allah. Doki ka gani kyakkyawa, ce kai wannan doki masha Allah la quwwata illa billah. Gini ka gani kyakkyawan gini, ce kai wannan gini masha Allah la quwwata illa billah. Wani babban mutum ka gani mai arziki, ce wannan shine kai, amma na masa murna, kai masha Allah la quwwata illa billah. Kalmar da ka faɗa ɗin kaza, guba ta fito. Kamar kuda ne in ya faɗa cikin abinci, annabi ya ce danna shi, saukarsa akan abincin fuka-fukinsa ɗaya ya zuba ciwo. To in ka danna shi, in ɗaya fuka-fukin ya shiga ya ɗauke ciwon. Ina fatan mutane suna ganewa. To haka in ka ga abu ya baka sha'awa, ka ce masha Allahu la quwwata illa billahi. Wani yayi wanka, ya tuba jikinsa, yayi wanka ko ya cire kayansa ma, kawai sai aga ya faɗi. Zamanin manzo Allah sai aka yi magana dai, abin da ya a taƙaice dai, wani ne ya yaba jikinsa, sai annabi ce a kawo ruwa, ya yi alwala, a ɗebi ruwan a watsa ma wannan mutumin, sai mutum ya tashi. To baki baki ne, duk abin da gani da an kira Dangote, dan duk masoyan Kano sai masha Allahu la quwwata illa billahi. Da an ambaci Abdul Samad sai a ce masha Allahu la quwwata illa billahi. In shinkafa ce sai a ce Dangote, in fulawa ce sai a ce Dangote, in menene sai a ce Dangote, sai a ce Abdul Samadu, ko sai a ce Abdul Samadu, sai a ce Abdul Samadu. Kai Abdul Samad nan nawa ne ne? Akwai Abdul Ganiyu, akwai Abdul Baqi, akwai Abdul Rauf, akwai Abdul Wahid, akwai Abdul Wani ne, akwai Abdul Wani ne duka. To hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dangote masha Allahu la quwwata illa billahi.
Abdulsamad, masha Allah la quwwata illa billahi. Sauran yan kasuwa mu na Kano wanda muka sani, wanda ba mu sani ba, masha Allah la quwwata illa billahi. Na'am.
وأمروا بالمعروف.
Wa amaru bil ma'rufi, suka yi horo da aiki na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la ta'muruna bil ma'rufi, ko dai ku yi horo da aikin kirki, wala tanhawunna anil munkari, kuma ku hana mummunan aiki, ko ku je matsayin da za ku nemi gafara Allah ba zai muku ba, ku roƙe shi kuma ba zai ansa ba. Ko dai ku yi horo da aiki mai kyau, kuma ku yi hani ga mummunan aiki. In kun ƙi, za ku je matsayin da za ku ɗaga hannu ku yi addu'a, Allah ce ba zan karɓa ba. Allah ka yafe mana, Allah ce ba zan muku gafara ba. Akwai lokacin da mutane za su je suna cewa Allah, Allah, Allah. Allah ya ce kazzabtum, ƙarya kuke yi. La ilaha illallah da kuke faɗa ba ta hana muku komai ba. To amru bil ma'ruf, suka yi aiki, suka yi horo da aiki mai kyau. Wani hau anil munkari, suka yi hani ga mummunan aiki. To duk abin da ake kai jama'a, ranar ƙarshe ake je, ran da numfashinka zai je zero. Ai kana da wayar hannu, in ka daɗe kana magana da kuɗi a ciki, kuɗin na tafiya, sai a ce maka 1 minute, sai layin ma ya tsaya. In ya tsaya sannan ka ci gaba, kana yi ɗif sai ya tsaya. To Allah zai ce maka 1 minute, ranka saura zero, gashi nan dab, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sai ka mutu. Wannan ba sai ka yi ciwo ba, kana kan shimfiɗarka kana bacci, kafin zirin ya zo mala'ikin mutuwa ya zo ma, mala'ikunka su kun yi hannun ƙoba sun rufe fayil ɗinka. Ta Allah ya mana gafara. Walillahi aqibatul umur, ƙarshen dukkanin al'amura gaba ɗaya sun koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bai babbar magana kai, duk al'amura za su koma ga Allah. Allah zai maka hisabi, Allah zai tsare ka, Allah zai dube ka da idan rahama in ya so, Allah zai maka azaba in ya so. Na'am.
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
Naki wannan ana sun ce damuwa da ɓacin rai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce wa in yukazzibuka Muhammadu, in sun karyata ka, kana wa'azi suna cewa ƙarya kake yi. Allah kuma sai ya ce yasin wal qur'anil Hakim, sai ya ce innaka laminal mursalina. In sun ce kai ƙarya kake, to ni kuma Allah na ce kana da gaskiya, kai manzo na ne. Faqad kazzabat qaumu nuhin, Allah ya ce mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata annabi Nuhu. Wa adun da adawa, wa samud, mutanen Annabi Salihu sun ƙaryata annabawa. Wa qaumu Ibrahim, mutanen Annabi Ibrahim sun ƙaryata annabawa. Wa qaumu Ludin, haka nan mutanen annabi Ludu. Wato in ka ƙaryata annabi ɗaya, ka ƙaryata dukkan annabawa. In ka ƙaryata annabi ɗaya, ka ƙaryata dukkanin annabawa. Wa sahabin Madayana, an mutanen Annabi Shu'aibu, su mutane ne ma'auna, akan awo aka aiko annabi sukutun, akan awo aka aiko annabi sukutun. Kuma ga aya, wailun lil mudaffifina allazina idza katalu ala nasi yastawfuna. Allah ya ce wailun, Wani kwari ne a cikin jahannama, ita kanta wutar jahannama tana neman tsari da wannan gurin. Ba wai wanda yake cikin ta ba, a'a, ita kanta wutar, wannan wutar ta fi ta sharri. Ta Allah ce sun kare ta Annabi Ludu. Wasa Madina wa kuzziba Musa, an kare ta Annabi Musa alaihi salam. Fa amlaytu lil ladhina kafaru, Allah ya ce na dan yi jinkiri, kar ka ga kana wai sabo Allah ya ƙyale ka, a'a wallahi ina nan ina jiran ka. Inna rabbika labil mirsadi, ko ku hada madakata ko an ka tuba shikenan ya ƙyale ka. Fa amlaytu lil ladhina kafaru ko lil kafirina, muka yi jinkiri ga kafirai, thumma akhadhtuhum, Allah ya ce sai kuma na kama su. Fa kaifa kana nakir, yaya uquba ta ga wanda ya inkarinta, wanda ya inkarin azaba, ya inkarin alƙiyama, yau na kama shi. Na'am.
فكأي من قرية أهلك.
Ai an ce lokaci yayi. To da na ce ina son mai ban kwana yau, amma ina sha'awar na in zo gobe. Wannan ayoyin ina son fassara su, ko da ba zai shiga talabijin ba, ina son fassara su in ajiye, zai shiga wani lokacin. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ka sa mu guje ta mu nisance ta, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, dan albarka Annabi Muhammadu. Mu karanta istighfari 10. Waɗanda Allah yake wa gafara a waɗannan darare, Allah ya sa muna cikin su. Allah ka arzuta mu da daren Lailatul Qadari, ka yafe mana ya Allah, ka ji kanmu iyayen mu, Allah ka gafarta musu, Allah ka rama cikin kabarin su. Dukkanin yan uwa da suka aiko mu musu addu'o'i a wannan makaranta, ko ba mu kira sunayensu ba, Allah ka biya musu buƙata. In rashin lafiya ne, Allah ya ba da lafiyar. In buƙata ce, Allah ka biya. Wannan makaranta mu ma muna roƙon addu'a, Allah ka biya mana buƙata. Allah ka kiyaye mana wannan makaranta. Allah ka ƙara mata albarka. Masu wannan makarantu guda biyu, Allah ya ji kansu, ya ji kan magabatansu, ya ji kan dukkanin zuri'arsu, dan albarka Annabi Muhammadu. Makaranta Fatiha da Ayatul Kursiyu. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. Allah ka kiyaye mana imaninmu, Allah ka tsare mana mutuncinmu, Allah ka tsare mana addininmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Za mu dawo gobe.